Mutanen naki.
Balarabiya ne. Kaɗan kwali ya cire yawa da irin su soka shi.
To, assalamu alaikum. A sai ma dai mata ce, don ba zan ce yarinya ba ce, wadda asalinta ba 'yar Najeriya ba ce, iyayen da suka zo Najeriya suka haife ta a nan, ta girma ta tashi, saboda ta zama 'yan Najeriya. And then Saima mutum ce mai da'a, mai son mutane, mai kuma farfaran da mutane. A ni fa akwai shirme, shirmammiya ce ni, saboda ina da sauƙin kai, don haka ina da shirme da yawa. Abin da ya fi min tuwo a ƙarya shine mutum ka zo waje na ka ringa min ƙarya, na kuma san ƙarya kake, ka san ƙarya kake, kuma ka ci gaba da min wannan ƙaryar. Gaskiya sai in ji kawai ba daɗi. Abin da mutane ba su sani ba game da ni abu ɗaya ne, zuciyata. Zuciyata tana da kyau sosai. A sosai kuwa. Ina da tsawo, amma kuma ina son sa dogon takalmi ya ƙara min tsayi saboda ina jin daɗin tafiya da shi. Gaskiya ban taɓa ba. Mijin da na fi son aure gaskiya mai ilimi, mai hankali, wanda dai ya san ciwon kanshi. Gaskiya ƙananan kaya sai kuma doguwar riga ta biyo baya. Duk shawarar da aka bani ina jin daɗin ta, ina kuma amfani da ita, saboda masoyinka ne zai zo ya ga kana abu ba mai kyau ba, ya ce maka kai abu kaza ba mai kyau ba, ya kamata ka gyara. Kuma kai kanka kasance idan abin da kake bai da kyau, to amma an samu wani ya gane kana yi, to kawai ina ɗauka ni duk shawarar da aka bani kuma ina jin daɗin ta. To ni ai ba Bahaushiya ba ce, saboda haka ba zan iya tuno karin maganarsa ba in ce wai sun ce menene, me aka ce, in ji wai har kawai na fito. Kawai dai na iya yaren mamana, na iya Hausa, na iya yaren babana, na iya Turanci. Mamana mutum ne Maiduguri ce, babana kuma ɗan asalin ƙasar Nijar ne, wani gari a gaban Agadas, sunan garin Arlit. To, ni kuma a Kano aka haife ni, a nan na girma, ni kuma ina jin Hausa, kuma na je makaranta, saboda haka Turanci ake koyarwa a makaranta, ya kamata a ce na ɗan iya nema. Ai to, a gida dai ana ce min mami, sannan mafi akasari a makaranta sunana na gaskiya, sunana na ainihi, sunana Aisha. Akwai mutanen da muke shiri da su sosai a Kannywood, amma abin da ɗauki 'yan Kannywood na ɗauke su second family ɗina, wanda ina tunanin ba aure a tsakaninmu, 'yan uwana kawai nake jin su, so ban da wani miji da zan iya zaɓa a Kannywood. Gaskiya zan zaɓi Najeriya, saboda a Najeriya aka haife ni, a nan na girma, a nan duk ne karatu na, nan kowa na waike. Kawai ma dai ina faɗan asali na ne, amma ni zan iya cewa 'yan Najeriya ce ni, saboda haka na fi son Najeriya. Ɗaya. Balangu. Gaskiya ban taɓa ci ba. Ina ma kunyan tsaya gaba mai takobar tsiri gaskiya a sayi nama. To gaskiya zan iya bakin ƙoƙari na in ga cewa ba su gane halin da nake ciki ba, in gudu in je in yi abin da zan yi. 11. Na haɗa da ɗaya na zama 12 kina. Me yasa kike mun haka? Abin da nake so kenan har ga Allah. A'a, Malama Halima, ai tone tone ne wannan. Wani kuma in yaji shekaran yana gani na ai yarinya, ai sai ya tafiya sai ware ce ai ta tsufa wannan. Matakin karatu na to, da farko dai na yi Da bayan na gama secondary school, na tafi Bayero University, na je na yi diploma a mass communication. Ma ina muku tallafu, za ku ɗauke na aiki. Bayan na gama, na zo ne aure. So da aure na mutu kuma, sai na koma, sai na je na yi sociology a nan BSc. Bayan na gama, yanzu haka ina masters ɗina, na kusa karasawa, saura wata ko 2 ne insha Allah.